بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
So ما هي أسماء الله تعالى؟ ما هي أسماء الله تعالى؟
To, ya ce menene sunayen Allah Maɗaukakin Sarki?
جاء أسماء الله كثيرة.
To, sunayen Allah kamar yadda aka sani suna da yawa. Na taɓa gaya muku, na ce sunayen Allah 4,000 ne. 1,000 Allah ya sanarwa da kansa da kansa, shi kaɗai ya san su. 1,000 Allah ya sanarwa da mala'iku, su kaɗai suka sani. 1,000 Allah ya sanar da annabawa da mursalai, su kaɗai suka sani. 300 Allah ya zuba a Taura, 300 a Zabura, 300 a Injila, saura nawa? 99 Allah ya sa a Ƙur'ani. Saura nawa? Guda ɗaya sai Allah ya sa shi a ɗigon nan ba. Wannan ba'un ɗin bismillahi, to ciki Allah illan ya ce kansa da kansa. Ko ba wanda ya san sunan wannan sunan sai shi kaɗai. Kuma wata ruwa an ce da shi ya tsaye da sama da ƙasa wannan sunan na bismillahi ba'un ɗin. Allah ya sa mu dace. Na'am, na'am.
نعم. وأشهرها لفظ الجلالة.
Amma a sunayen Allah mafi ɗaukakar girman sunan gaba ɗaya shine wanne?
وهو الله.
Shine Allah. Duk inda ka je a duniya an san Allah, ko ba a yarda da shi ba an san da Allah, sai dai a bijire masu. Amma wannan sunan kowa ya sadaka ce Allahu, to shi kenan. Kamar sunan manzala ne ka ce Annabi Muhammadu, to ko an yarda da shi ko ba an san wannan sunan da manzala alaihi salatu wassalam. Na'am.
So هل إرسال الرسل واجب على الله تعالى؟
To sai ce to aiko manzanni wajibi ne ga Allah, sai ya aiko manzanni za a musulunta, ko in ya ga dama shi Allahu ba sai da manzanni ba za a yi addini? Na'am.
جاء لا يجب على الله تعالى.
Kaji shi aikata wani abu bai wajaba kan Allah ba. Ai zai iya cewa kowa zama mai imani a zaman shi kenan, magana ta ƙare. Amma a farfajiyarsa saboda dokoki da iya, misali ya riƙe Lauhul Mahfuz, Allahn Allah, Allah ya riƙe shi ba dan zai manta wani abu ba, a'a, saboda iya dokarsa ne ya ce duk abin da zan yi na tsara shi a cikin Lauhul Mahfuz tun ba duniya hatta yayin hatta ƙare, komai za ta ina cikin wannan littafin. Allah wannan tsari ne ba dan ya manta wani abu ba, a'a, haka yake masa take. Na'am.
فإرسال الرسول ذاكر في جائز في حق الله تعالى.
Shi aiko manzanni ai ja'izun ne, ya shiga cikin ja'izi ne. In Allah ya ga dama ya aiko da su, in ya ga dama ya ki aiko da su. An gane ai. Yanzu annaba ba 124,000, amma ko 1,000 ba a sani ba. Sai ce ga su nan, amma ku yi imani suna nan a gona. Kaga shi kenan, ba sai ka tafi neman su ba. Dama ya ce kawai kai imani, batun sai ka san su ma bai taso ba. Haka ne ko? To kamar haka ne misali, sai ce ja'izi ne, halaka ne ko rashin halak, in ya ga dama ya aiko, in bai ga dama ba zai aiko ba. An gane. Na'am.
So ما هو النبي؟
To me ake kira da suna annabi? In an ce annabi, akwai manzo, akwai annabi. To me ake kira da annabi kawai iyana?
جاء النبي هو الإنسان الحر.
Shi in ka ji an ce annabi, kowane annabi ma za a ce ai al'insan wani mutum ne hurrun ɗa, amma me salima me
السليم من كل عيب.
Da ya kuɓuta daga dukkan wani aibu. Misali, annabi baya saban Allah, ba baki, ba kuturu, ba makaho, ba bebe, an gane, ba gurgu, Shi shine annabi. Kuma a gari kaf sai an kowa yana yabansa. Kuma a gari kaf sai an tace an rereye sannan zaɓe shi. To wannan shine annabi. An gane za a turo ma kai annabi ne, kakkai kowa wa'azi, kawai kai annabi ne a kanka. Shine annabi. Yawwa, ba sai kowa wa'azi, shi ba ruwansa ma da kowa. Yawwa.
Allazi awha Allahu ilayhi.
Wanda Allah yake wahayi zuwa gare shi.
Bi shar'in ya'malu bihi.
Kawai shari'a ya aiki da ita shi kansa. Shine annabi.
Su Ma huwa rasul?
Tambaya. To waye ko ma'aiki wanda za a bashi littafi a ce sanarwa da al'umma? Wancan annabi personal akan kansa, wannan kuma annabi ne da kowa ma zai iya kira. Ta hanyarsa za ka san Allah, ka san littafin Allah, ta hanyarsa za ka gane aljanna da wuta, an gane, ta hanyarsa kuma za ka samu rahama, shi wannan annabin. Na'am.
Ja'a الرسول هو النبي الذي أوحى الله إليه.
To annabi, an gane, ma'aiki shine wanda Allah yake wahayi gare shi.
بالتبليغ.
Me?
Na'am, ma umira بالتبليغ.
Dan ya isar da abin da Allah ya umarce shi da shi, shi ake kira da annabi manzo. Allah ya zaɓe shi ya aiko shi ya isar wa da halitta saƙo. Akwai Allah ga tsarin dokokinsa, amma a bakin wa za a ji? Manzo. Ehe.
Alhamdulillah.
Na'am. Kaɗan ba? Eh, ba lokaci ko? To.
Akhdari. Wasu
To sai Shak Malam Abdulrahman sai ce to sunnonin taimama.
Tajdidu sa'idu.
Shine sabunta waje da hannunka. Idan mutum ya taimama kamar inda ya gabata jiya, ya shafi fuska da hannu, farillai ne iya ko'i. To in zai sunna, in ya daki ƙasa nan sai ya canja ya daka a nan. To shine sunna, kamar sabunta ruwa ne, ka wanke hannu kuma ɗebo ruwan kuma wankewa. To ita ma haka ne. Na'am.
Wa masu ma bainal ku'aini.
Me?
Na'am, wal mirfaqaini.
Da kuma shafa tsakanin abin da yake idan hannu zuwa murafakai, shi kuma sunna ne, saɓanin alwala. In ka zo za ka yi alwala, kaga ai daga nan zuwa nan shine farilla. To shi kuma a sunna daga nan ɗin zuwa nan sunna ne a taimama. Kaga saɓanin alwala kenan. Yawwa.
Wa tartibu.
Da kuma jerantawa. Ana so in kai wannan kai wannan. Misali sai aka ce fara wanke hannun dama sannan kai na hagu, sai ka fara wanke hannun hagun sannan kai na dama, to yayi, amma ka ɓata. Eh, to ai sabunta wannan jerantawa sunna ce. Kai dama hagu dama hagu, haka ake. Yawwa.
Wa fadailuhu.
Mustahabban taimama.
At-tasmiyatu.
Shine in zaka ce bismillah, in zaka daki ƙasa kenan, sai ka faɗa.
Wa taqdimul yumna ala al-yusra.
Ka rinka gabatar da dama akan hagu, kai dama kai hagu, kai dama kai hagu. To kaga ko da hagun ka fara ka ɓata ne, amma ta yi. Amma tsari kai dama kai wa hagu. Yawwa.
Wa taqdimu zahir az-zira'i.
Da kuma gabatar da bayan hannu Akan cikinsa a wajen taimama kenan.
ala batinihi.
Ka fara shafo bayan hannun sannan ka juyo cikinsa. Yawwa.
Wa muqaddamihi.
Da gabatar da shi alamu a kirhi a bisa majinkircinsa, an kai wannan kai wannan. Na'am.
Wa nawaqiduhu.
Sai kuma abin da yake warware taimama mai.
Na'am, kal wudu'i.
Kamar abin da yake warware alwala ne, sai dai
La tusalli
faridatani bi taimamin wahidin. Ba a sallah farilla biyu da taimama guda ɗaya. In kai taimama ɗaya kai sallah a zuhur, in la'asar ta zo sai ka sake wata. In kai kayi to ba farilla ba ce, sunna ce. In kai sallar insha yanzu misali, sai ka tashi kai shafa'i kai wuturi, duk yayi da taimama guda ɗaya. Na'am.
Wa man tayammamu li faridatin.
Wanda ya taimama dan farilla, Jaza lahu nawafilu, ya halatta ina fulfuli.
Jazalahu.
An gane, za ka iya tashi kai na kamar yadda na faɗa yanzu, kai sallar isha'i kai shafa'i kai wuturi. Bayan ita kuma kowace sallah ma Idan ka yi farilla sai kai mata nafila da taimama, amma dai ba a sallar farilla biyu da taimama ɗaya. Yawwa, shine kawai.
Ba'da hakina. Wa masul mushafi.
Shi mutum zai iya ɗaukar mushafi in ya taimama, kamar alwala ce ai. Za ka iya ɗaukar ƙur'ani ko rabin ƙur'ani. Yawwa.
Wa tawafu.
Zai iya ɗawafi in dai ya taimama, domin mai alwala ce a yi ta ma. Yawwa.
Wa tilawatu.
Zai karatun alƙur'ani, zai tilawa.
Inna wa zalika.
In ne niyya zai wa'annan duk zai yi.
Wattisalat bisalati.
Wata salihu bi salat, ita taimama ana sadar da ita da sallah. Da kai taimama kai sallah, ba a taimama lokacin ta bai ba, ta ɓaci. Sai ana kiran sallah sai kai taimama, sai kai sallah. Amma kan ta zo sai kai kamar alwala, to ba ta ba. To ai ta alwala kaga an yadda tun ta asuba kai sallah insha da ita. Abubakar Siddiqu sallar da i asuba da ita yake insha'i kwana 40 bai taɓa fashi ba, kuma alwala ba taɓa warwarewa ba. Ka ko yaya? Ai asara mako. To shine. Na'am.
Walam yakhruj alwaqti.
Na'am.
Walam yakhruj alwaqti.
In lokacin ta bai fita ba.
Na'am. Wajaza bit tayammum nafilati.
Ya halitta ga mai taimama ina fula.
Kullama zukira ila al-farida.
Duk abin da muka ambata zai iya yi, kawai farilla ce ba zai ba. An gane.
Na'am.
Na'am.
Wa man salla isha'a.
Wanda ya salla isha'i da taimama guda ɗaya, kamalin shafa'i wal wutri, sai ya miƙe ka shafa'insa da wutri.
والوتر Ba'daha.
Bayan ya yi sallar isha'insa.
Min ghairi ta'khir.
Ba tare da jinkiri ba.
Wa man tayammama min janabati.
Wanda ya taimama dan janaba, ina da janaba sai ya taimama.
Fala budda min niyyatihi.
Ba makawa yi mata niyya.
Alhamdulillah.
Niyyar dai shine kamar yadda aka sani a zuciya, mutum ya kudirce rafu'ul hadasil akbar, niyyar ɗauke hadasi babba a zuciyarsa, sai ya taimama sai ya sallah. In ya sallah yana cewa assalamu alaikum, to wannan taimakon janaba ta su ta da kansa. Yawwa, shine kawai. Na'am.
Alhamdulillah.